Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku 'yan jarida, wanda kowane lokaci al'amari ya taso ina neman ku mu yi maganganu abin da ya shahi ƙasa ta Najeriya da jiha ta Kebbi da ainihin local government ɗita ta Kalgo da mazaɓata ta Digi. Farko, sunana Umar na Mashayar Digi, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma jigo a jam'iyyar PDP ta jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya insha Allah. Na kira ku ne kan mu tattauna ga abubuwan da suka faru ko suka kan faruwa ko suna ci gaba da faruwa. So kamin komi ina isar da barka da sallah ga dukkanin al'ummar musulmi. Kuma ina murna da Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙaddari alhazan duniya da na Najeriya da na jihar Kebbi suka yi aikin hajji lafiya suka ƙare lafiya, waɗanda Allah karɓi ransu muna roƙon Allah shi gafarta musu. Wannan shine farkon abin da an makasudi kamin mu shiga cikin abin da ya kawo mu insha Allah.
Na, to Honorable, yadda ka faɗa an yi sallah lami lafiya. Kuma a nan jihar Kebbi da sauran gurare an ga motsi daban-daban na 'yan siyasa kan abin da ya shafi tallafi na rage raɗaɗi ko taimako ga 'yan siyasa da sauran al'ummar gari masu zaɓe domin su yi sallah cikin ni'ima. Me za ka ce dangane da irin wannan motsi da aka yi a matakai daban-daban?
So alhamdulillahi, ka san mu Kebbi kaman wasu sun mai da kansu bayi bayan Allah halicce su ba bayin ba. Duk lokacin da an ka faɗi gaskiya sai ka ga mutane na ta ƙoƙarin faɗa da gaskiya. To faɗa da gaskiya a musulunci kahirci ne. Duk lokacin da an ka ce an faɗi gaskiya, ka san gaskiya ta sai kuma oh, gaskiya faɗi amma, to amman nan fasikanci ne. In ka koma ƙaryata an zama kahirci. Saboda ƙaryata gaskiya kafirci ne, jayayya da ita kuma fasikanci ne. So mu al'ummar jihar Kebbi muna da haɗurran da muka fuskanta, amma kuma wasu ba su son a yi magana, amma dole sai mun yi magana domin al'ummarmu masu hankali su sani, kuma da yardar Allah za mu ci nasara ga abin da muka sa gaba. Ka san babban haɗarin siyasa a jihar Kebbi Adamu Aliero, sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya. Amma da yawa an ka yi magana sai ka ga mutane suna hauka. To wannan haukar shine Qur'ani ya ce wa mali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Duk lokacin da an ka faɗi gaskiya kaga mutum na faɗa da ita, to akwai matsala. Saboda haka Adamu Aliero, in baka sani ba kai wanda ka son ka kare shi, bayan ya zama gwamna talakawan jihar Kebbi, Kebbi Santaral sun zaɓe shi sanata so shidda. Kamin ya zama gwamna sai da sun ka zaɓe shi UNCP. Ya tafi Allah ya ma Abacha cikawa, muna SDP suna UNCP, aka dawo aka roshe wannan. Bayan wannan so biyar Adamu Aliero ana zaɓe shi. Yanzu Adamu Aliero an yi magana an ce duk zaɓen da an kai mai zama ne sanatan nan da ya yi shekara 10 a Kalgo Local Government ba shi da yaro guda da ya dasa ta hanyar biɗa ilimi ko ta hanyar taimako ya samu aiki ko ta hanyar jalli. Kuma yawonmu ya kai mu nesa, mun gano ƙasar Koko, Koko Local Government in akwai su a toho a gwada muna. Bunza Local Government akwai a gwada muna. Maiyama Local Government akwai a gwada muna. Inda yawonmu ya tsaya kenan. To inda ba a dasa mutane, Adamu Aliero talakawan jihar Kebbi sun ka dasa shi. Kaga yanzu Adamu Aliero an yi sallar azumi, an yi sallar layya, babu inda kaka jin alheri ne yayi yawo. To amma kuma mutane ba su son a yi magana. Yanzu don baka son a yi magana, sai ka ce Abdulaziz Yari ga sallar azumi, kamar aka magana sai a ji ciwo. Ga sallar azumi Abdulaziz Yari ya ba da naira biliyan 1 ƙasa an kaso abinci talaka sun kan wani jihar Zamfara. Sai da Aliero ya yi shekara 8 ya gama gwamna, sannan Abdulaziz ya fara shiga gwamnati ya zama gwamna. Sannan ga sallah wagga Abdulaziz Yari ya ba da naira biliyan 1 an sai dabbobi bayan Allah 'yan ƙasar Zamfara gaba ɗaya, shi bai santara gaba ɗaya jiha. Duk sanda kaga an ce mutum ya yi gwamna shekara 8 ya komo rabon abu ana cewa santarar, wallahi marowaci na. Gwamna shekara 8 a jihar nan kayi ciyamomi, kayi 'yan majalisu, kayi kwamishinoni, ka dawo ana magana wani ɗan kukumi, kuma kukumin ma ka gaza shi. To.
To alhamdulillah, yanzu Abdulaziz Yari yau an gabatar da yara 700,000 waɗanda an kai ɗauki nauyinsu scholarship ɗin karatunsu. Kowane ya samu shiga, yaro 700,000, duk wanda ya samu shiga za a bashi, za a biya makaranta kuɗin karatun shi kammali, kuma duk wata ana bashi allowances. Shin don mi da ba mu magana, zaɓe na aka yi koko mutum kaka aka yi? Duk Kebbi State babu mutumin da talakawa sun kai tawa wahala irin Adamu Aliero, amma kuma kullum Adamu Aliero shi a baya ga taimakon al'umma. Don mi kuma a ce wai ba a magana, ba a faɗi? Yanzu a ce sanatanka wanda ya shekara 10 kana zaɓe ne, wai shi na har yau a local government ɗinka bai da mutum guda da ya dasa, wai har kana da bakin magana kariya ce don ɗaya kana a zuci. In ka san Allah, ka sani da ana magana taimako kace ba a taimake ka ba, ka yi kure. Taimako yi aka yi don al'umma, domin an taimaki wani ina yiwa shi kai ga wani, shi kai ga wani, shi kai ga wani. Saboda haka mai tunanin na mashaya yana faɗa don ba a taimaka, a'a, na mashaya Allah ya taimakai. 77 na mashaya ɗan kasuwa na. Kuma alhamdulillah, bakin barin Adamu Aliero, mutane sun san masu gidaje na sun zama na gidan Adamu Aliero. To kaga ashe dole na mutane sai an yi magana a taimaki mutane.
To amma ai aikin da aka zaɓe shi a na miƙa ƙuduri a can birnin tarayya Abuja a zauren majalisar dattawa, kwalliya na biya kuɗin.
Ai Alhaji, kuduri ne bai da amfani. Nan na faɗa muku ya yi mini ƙarya 27. Kuma in Allah so duran da ya sake kiran ku zan fara faɗin ƙarya duk program in faɗi uku. Kuma in yana musu kuma zan yi shaida, zan ba da shaida don kowa ya gane. Yau saboda akwai hili muna da maganganu da yawa, shi ɗaya sa ba zan taɓo ba, amma da haka wallahi ƙarya wadda ya min 27 koyo shi sai na faɗi, kuma da na faɗi mutane sun sani, don akwai abin da da ka faɗi mai hankali na sanin gaskiya.
To amma watakila suna ganin ko baka yi bincike ba ne saboda irin wannan bukukuwa, ko akwai inda aka ba da abubuwa na tallafi da ya shafi abinci ko kuɗaɗe ko bisashe.
Alhaji, ɗan siyasa idan ya shuka alheri ba bace yake ba. Da an yi sai an ce an yi. Lokacin da shi wannan gwamna na jam'iyyar APC Ƙauran Gwandu ya rarraba abubuwa, an san ya rarraba. Kuma in akwai wani wanda ya rarraba, shi ma ana iya sani ya rarraba. Saboda ka Adamu Aliero rayuwa ta ganin hikai tsadar taimakon mutum. Alhaji, ba a faɗa mini Aleru, wallahi duk mai son magana Aleru ya san na san Aleru, kuma Aleru ya san na san shi.
To batun kiran Kafa ka daga kafa babu wannan magana.
Abba ya san na san shi. A ina babu Daga kawa lauyoyinmu akwai suka ta aikin hajji. Duk mutumin da ya san aiki kiranyen nan da mun ka shiga, in ma kaga wani na maganan lauya bai da unhwani ga kiranye, to bai san aikin lauya ba. Kiranyen bai mahayuwa sai da lauyoyi, ba ko lauya guda ba. Saboda haka cikin lauyoyi mu akwai suka ta aikin hajji, kuma alhamdulillah wasu sun dawo, kuma aikin mu muna kusan fara gabatar da aikin ƙudurinmu ga hukumar zaɓe ba da daɗewa ba in Allah ya so. Saboda babu daga kafa ga kiranye, Adamu Aliero zai dawo gida da yarda Allah.
Honorable, idan muka kalli hukumar zaɓe mai zaman kanta a nan jihar Kebbi, ta fitar da jadawali na tsarin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 21 a faɗin jihar Kebbi. Wani irin tsari jam'iyyar ku ta PDP ta yi?
Eh to, ba ruwana da tsarin da jam'iyyar PDP kai, saboda ni ɗan jam'iyyar PDP ne, amma duka kun ga takardun da sun kai suwa. Saboda haka ni yanzu abin da aka kaina, ina da shugabanni na tahiyar siyasa, ina da abokan siyasa, ina da magoya bayan siyasa. Turan da aka hidda wannan jadawali, ina jira an da aikin hajji, zan tuntuɓi manyana, kuma zan tuntuɓi abokaina, zan tuntuɓi mabiyana, mi an mahitanmu, mi za mu yi. Amma kaga ni ban cewa in yi magana PDP ta hidda kaza ko za ta yi kaza. In ta so ta shiga zaɓe, in ta so kar ta shiga zaɓe, amma dai da taimakon Allah ko PDP ta shiga zaɓe, da yake ka san PDP kashi uku muke. Akwai 'yan PDP waɗanda sun kaci amanar Kabiru Tanimu. Akwai 'yan PDP waɗanda sun kaci ɗan takararmu amanar ɗan takararmu da gwamna da aka ce ma Janar Bande. Akwai kuma 'yan PDP waɗanda ba su cutar ma kowa ba, 'yan PDP ne. To kaga sai mun gane su wa naka magana. Ai kaga kwanan baya in ka duba sai ga ana cewa 'yan PDP suna suka gwamnan jihar Kebbi misali. To amma in ka tai sai ka ga 'yan tawagar 'yan PDP sun tai gwamnan Sokoto suna doddofa karkashi ne. To kaga akwai mamaki, kana PDP jihar Kebbi, kana APC jihar Sokoto. Wannan ya isa ka gane cewa akwai cin amana cikin tahiyar PDP, akwai yaudara cikin tahiyar PDP jihar Kebbi, akwai son kai cikin tahiyar PDP jihar Kebbi. Mutum na PDP Kebbi, mutum na APC Sokoto, kuma duk shi ɗai, kuma Najeriya ƙasa guda.
Saboda haka waɗannan abubuwan shi dai abin da shahi maganar takara na ƙananan hukumomi, manya na zan zauna da su, sannan in zauna da abokaina da masoyana na jihar Kebbi gaba ɗaya mu ga wanda za mu yi, domin a jihar Kebbi muka magana, ba ɓangare guda ba. Dole sai mun hidda manufa. To wannan ban isa in yi shi magana shi ba, don siyasa ba ka iya yi kai dai.
Na Honorable, kai magana cewa jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ta rabu kashi-kashi har kashi a kusan uku, kuma a daidai wannan lokacin muna tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi a wannan jihar da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha ta shata, wato ƙarshen watan Agusta nan da muke ciki. Kana ganin haka ba zai kawo ɓaraka ba na cewa ita jam'iyyar PDP ba za ta yi abin a zo a gani ba a wannan zaɓen?
A ai dan PDP, duk dan PDP da a jihar Kebbi wanda aka ce ma dan PDP, ba wai dan PDP da ya ci amanar Bande ko wanda ya ci amanar Kabiru Tanimu, dan PDP shi ya san PDP tana cikin baraka. Amma kaga wanda ya ci amanar Kabiru Tanimu ko ya ci amanar Bande, shi bai iya gane baraka. Amma dai dan PDP wanda shi bai ci amanar kowa ba, tana cikin baraka. Saboda mutumin da ka iya zagon ƙasa shi faɗi zaɓe ko shi amanar wani haka ya aka iya, shi kai ne ya san cikin matsala yake. Saboda PDP a jihar Kebbi a yanzu ba ta da rawar da taka iya gudanar suwa, insha Allah babu shi.
Amma ai jama'a suna da ra'ayi saboda wannan kamar jam'iyya mai mulki ta APC, wasu na ganin cewar kamar ana ji a jiki.
A'a, ai jam'iyyar APC to ta ina haka magana, ta jiha ko ta ƙasa?
Mu ɗauki misali a jihar Kebbi.
Yau wato a jihar Kebbi jam'iyyar APC ita adda matsalar kanta. Kuma ina ba kowa hankuri, har shi gwamna har kowa, dole in waɗi gaskiya, ɗan jihar Kebbi nake. A jihar Kebbi kusan tun da Allah ƙaddari muka aka samu jihar Kebbi, ba a yi wani gwamnan da ya kwamishinoni masu yawa kamar gwamnati wannan gwamna Ƙaura ba. Aka yi advisors, aka yi kuma me aka ce musu, a SASA. Amma duka ina labari? Babu gwamnati da ka iya ɗaukan kowa ita ɗai. Allah subhanahu wa ta'ala yana iya riƙe komi yayi da ya kaso sai ya mala'iku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damar da Allah ba shi na yin komi, amma sai Allah ba shi dama ya sahabbai. Saboda haka shugabanci bai iya yi mutum guda. Gwamna ya yi kwamishinoni, gwamna ya yi advisors, gwamna ya yi SASA, wasunsu ko cikin gidajensu wahalci ake, ba su taimaki kowa ba, kuma ba a son a yi magana. In ka duba ai yan PDP da aka magana suna magana, la'alla yan PDP ƙwarai na, la'alla yan PDP da sun ci amanar Bandina, la'alla yan PDP da sun ci amanar Kabiru Tanimu sanne, to ko waɗanne na dai in ka duba suna magana ne saboda sun gane yan APC na wasa da jam'iyyarsu. Ai yan APC da an ka ba muƙammai da sun yadda mun yi siyasa da kai, amma ni Allah kaddari na samu, kai baka samu ba, ga wani abu ka unhwana. Maganar gwamna ya yi laihi ga juna tana ragewa, amma an waye gari da yawansu sai dai ka ga mutum na yabon kai ne wanda ba da ɗan ƙoƙarin kenan. Yan kaɗan daga cikinsu su adda manufa su taimaki mutane. Saboda haka gwamnan jihar Kebbi, ina baka shawara, wannan tahiya da aka yi ta jam'iyyar APC, ni ɗan jam'iyyar PDP na, ban da niyyar shiga APC. Amma wannan tahiyar da aka yi ta jam'iyyar ka ta APC, idan baka dawo ka duba abubuwan nan ba, wallahi abubuwan da za su faru a cikin gida za su yi muni. Saboda ka gaggauta dubawa, wanda ka iya siyasa ya yi siyasa, wanda bai iya siyasa sai gidansu ya kama noma. Ba a ba mutane kujeri a ce wai ba su samu, ƙarya na. Kujera ta kowa an ka ba hina samu, ɗan abin nan da yake samu da shi na hika iya taimakon mutane. Amma a zauna ba a taimakon kowa, kowa shiru, in dai ba gwamna ya taimaki mutum ba, baka jin wani abu sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Saboda ni.
To, jam'iyyar PDP lokaci bayan lokaci a nan jihar Kebbi tana caccakar shi gwamnan Kebbi da Nasir Idris Ƙauran Gwandu bisa wasu kurakurai da suke gani, wanda ake ganin kuma kamar wannan caccakar tana da alaƙa ne da abu mai da abin nan da ake kira kamar gyara kayanka wanda baya nufin sauke mara ba. Menene ra'ayinka dangane da irin waɗannan saƙonni na ankararwa?
A'a, ni an ka ce PDP, kaga sai in gane shin yan PDP ne namu na asalin, ko yan PDP da sun ka ci amanar Bande, ko yan PDP da sun ka ci amanar Kabiru Tanimu, suwa naka magana. In mutum ya duba dai PRO da aka ce ma PRO jam'iyyar PDP, duk gumuniyar da an kai ta siyasa, in ba yanzu a rubuta takarda a ce shi ya sa hannu ba, baka taba jin suna ne ba. Saboda kaga yanzu shi an ce ya ce, hankalin masu hankali bai yarda. Don APC tana da PRO, tar yana cewa shi magana. In ko PDP na da PRO, mun san lokacin da Ummai na PRO kowa na ji na magana. To in ko akwai PRO, don me yanzu bai hitowa shi magana wanda na APC kai? Saboda ka ni abin da ni fahimta, akwai wasu wawaye masu ce ma kansu yan PDP, amma sai su yi rubutu sai ce wani sa hannu, kamar wanda an kai mini, an ka ce a rubuto daga mazaɓata, an kai rubutu, an ka ce wani sa hannu, ni ba ɗan jam'iyya nake ba. Saboda haka ni ban ko ga dalilin da waɗannan takardun kaitowa duk sati ba, ban ko ga amfanin su ba. Ɗan PDP a jihar Kebbi ka yi zagon ƙasa banda ya faɗi. Duk abin da za ka faɗi wa gwamnati ta ci zaɓe, in ba biyayya za ka yi ba, kuka ɗaya na ka kai.
To kai me yasa ba ka caccakan gwamnatin? Ai akwai kura-kura.
Ah, ɗaura ai ba masumi na ba. Mutum na irin ka, iri na irin ku. Haka ne?
Na'am.
Sannan ko a jarabawa an kai kaci 60 ko 60 ko 70 ko 80, ka ci jarabawa. Duk mutumin da ya duba ayyukan da ƙaura ya yi na ci gaba da kuma yadda aka tunanin ƙaura ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, da irin kwamishinonin da ya yi, da irin advisors ɗin da ya yi da sauransu, shi ɗaya ya kamata a ce ba mu caccake shi ba. Kuma don bi kaka zaɓen Adamu Aliero kai? Adamu Aliero kan zaɓa. Sannan a ce baka yi magana kan Adamu Aliero, baka yi magana akan gwamna ƙaura, saboda ni babu dalili. Ni matsayina na wanda na yi PDP, ban bi ƙaura ba, ban so ƙaura ya nasara ba. Adamu Aliero ni bishi ni tallata, ya yi nasara, ya ci amanan mu, kuma mu ce ba mu iya faɗa mai gaskiya, wai sai dai mu koma muna ɓacin wanda ban mu bi ba. Wannan kuskure na. In ka ce wai kuɗin gwamnatin jiha na kwa, shi kuɗi senata shi ko nashi na? Mun ce ya sai da rogo ya ba mu kuɗi, ko mun ce ya sai da wani abu ya ba mu kuɗi? Cewa mun kai abin da an ka an so a wa mutane. To saboda haka babu magana ɗan PDP ya caccaki ƙaura, a'a, yana yi ne kila la'alla ko wahala ta yi mai yawa, ina son yi barazana ko ƙaura ya mai wani abu, ko yana son ya yi don wata buƙata, ko kuma kila su manyan don PDP in ka duba ba wai duka manya, akwai manya mutanen ƙwarai ciki. To amma akwai shaidannun da kullum su suna ganin bari su yi barazana, kaka za a yi, kaka za a yi. Saboda haka babu dalilin ɗan PDP jihar Kebbi caccaki ƙaura, bai ko da hurumi. Ki zo ki gyara gidansu kamin ki koma dubi wata jam'iyya.
Honorable, kamar yadda ka yi bayani cewa 'yan siyasa mafi yawanci wasu ba su zo suka taimaki mutane. Gashi ko an ga minista na tattalin arziki na Najeriya, wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya shigo lokacin wannan sallar ta layya, shi ma ya shigo ya ɗan yawata kuma ya raba alheri. Har da irin wannan duk ba su gamshe ka ba, ko ya me za ka ce game da wannan?
To ka san yanzu nika ji cewa Atiku Bagudu ya shigo. In ya shigo kila Birnin Kebbi ya shigo, ni dai Kalgo Local Government ban ji wanda Atiku Bagudu ya taimaka ga sallah ba, ban ji shi ba gaskiya. Saboda haka zan bincika kuma zan bi sawu, in akwai abin da ya yi na ƙwarai zan hito da shi, in babu kuma za mu ci gaba insha Allah.
Amma honorable, wannan koda ya taimaka a Birnin Kebbi, ana ganin cewa taimako duk taimako ne.
A'a, ai minista aka yi magana. In an ce minista ana maganan wanda a shamili. Yanzu in an ka ce ciyaman na local government ya taimaka a local government din shi, ko kamsula ya taimaka mazaɓa te daban. Amma Atiku Bagudu mutane sun bi shi shekara 8 ya yi gwamna. Mutane sun bi shi so biyu yana sanata. Mutane yanzu Allah ya bashi minista. In yayi taimako Birnin Kebbi, to bai yi abin da ya dace da shi ba, ya zama irin Adamu Aliero kenan. Ba mu tsammani yanzu Atiku ayar da ya gani ya zama irin Adamu Aliero, ba mu tsammani haka nan.
Amma kuma ya yawata wurare da dama, ya ce ya ba da alheri.
Eh, to ka san ni ba yadda an yi maganan siyasa sai na tabbatas. Kalgo Local Government ban ji garin da ya tai ba. Ai iyakan magana kenan. Sannan kuma nan in ya tafi sai na bincika, don yanzu na nika ji gare ku yan jarida.
To amma kai ba ka riƙe da wata kujera, sai gashi an ga ka raba kusan naira miliyan 7 ga al'umma lokacin wannan sallar. Kuma ana ganin kamar na mashayar Digi bai da kuɗin da zai wannan abin. Shin ta yaya za ka warware ma al'umma wannan abu?
Ai na mashari ɗan kasuwa na tun 77. Duk wanda ya san na mashari kasuwanci ya kai, sannan mutane sun sani har yanzu ga kasuwanci ni kai. Waɗanda ka zuwa Digi sun san mi nika sai suwa, sun san ina gona ta take. Sannan duk ɗan siyasan da a Kebbi State ko Abuja yake ko ina, in akwai mai gani na garka te shi haɗe shi. Amma in lalura ta samu ta zamantakewa ina zuwa. Amma garka kowane ɗan siyasa haka ɗai a ce ga na mashanan garkawa ne, babu lalura, bai bi ɗan ba, ba a ce an gane ni, bale a zargi wani ɗan siyasa.
Ana zargin cewa fa APC ta baka kuɗi ka
Hala ita APC ba ta son tarba kuɗi.